Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da kasancewa cikin wannan lokaci mai albarka, da fatan Allah ya taimake mu, ya jagoranci dukkanin lamuranmu, ya ƙara mana fatahi da buɗi. So alhamdulillahi, kamar yadda yake kasancewa, yau mun kawo muku sirri wanda yake mai mahimmanci, amma ta ɓangaren abinci. Ga dukkanin mutumin da Allah ya jarabce shi da rashin abinci a gida ko kuma rashin sutura. Sutura ta ne maka wahala. Ɗinki ya ne maka wahala, kaya su ne maka wahala, duk sun fatattake kayanka. Ko kayanki duk sun fatattake. Ko kuma a daɗe ba a samu wata hanya ta samun sutura ba. To wannan sirri in dai an riƙe shi, insha Allah, Allah zai rufa muku asiri. Sirri ne na samun sutura da kuma samun abinci cikin yardar Allah. Yadda ake wannan sirri, ana wato samun ƙasar gidan tururuwa. Wato za ka samu ƙasar gidan tururuwa, amma lokacin da ka je za ka ɗibi wannan ƙasa, wato sai ka je da dawa ko kuma gero. Idan ka je da su, za ka wato zuba wannan gero, sai ka karanta Allahumma huɗuni fi turbati wa gurbati wa gaibati wa aubati wa nuju'ati wa ruju'ati wa tasarrufi wa munsarafi. Yawwa, za ka faɗi waɗannan abubuwa so bakwai. So bakwai ake karantawa. Shine bara in maimaita. Allahumma huɗuni fi turbati wa gurbati wa gaibati wa aubati wa nuju'ati wa ruju'ati wa tasarrufi wa munsarafi. Kafa bakwai da ka bayan an zuba gero kafin a karanta su kenan. Yawwa, sai a karanta su, sannan sai a ɗibi ƙasar. In an ɗiba sai a zo gida. In aka dawo gida sai a zana wannan hatimin. Idan aka zana shi da wannan ƙasar, ƙasar za a baza. Ta tururuwar da aka ɗibo sai a baza ta, sai a zana wannan hatimi a kai. Idan aka wato zana shi, shi kenan, sai a kama wuridi. A zauna a kama wuridin Allahumma ya muhiyar rufati tun daga farkonta har zuwa ƙarshe, ƙafa 9. Yawwa, sai li'ilafi ƙafa 70. Sai ya Allahu ya muƙitu ƙafa 1000. To haka za a yi waɗannan wuridai tsawon kwana 4. Kwana 4 ake yi. Idan aka yi kwana 4 ana yin wuridai, shikenan sai a ɗebi wannan ƙasar da aka zana wannan hatimi aka yi wuridin, sai a zuba ta a farin ƙyalle. In aka zuba ta a farin ƙyalle, shikenan sai a samu a ɗaure ta a rataye a gida ko a ƙofar gida ko cikin gida, duk inda aka rataye ya yi. To insha Allahu ta'ala wannan gida ya kuɓuta daga matsala ta abinci da kuma matsala ta ƙaƙa na kai na sutura. Saboda haka mutanen da suke fama da yanayi na rayuwa ko kullewar abubuwa, to ya cancanta su yi wannan sirri. Insha Allah, Allah zai rufe asiri kuma zai kawo ɗauki a cikin lamuran. Kuma ana so idan mutum ya yi wannan sirrin ya yawaita karanta li'ilafi a cikin gidan 444. Insha Allahu duk wani masiba da duk wani abin ƙi Allah zai tsare ku. Kuma bayan haka Allah zai muku sutura da kuma samun wato tagomashi na abinci cikin yardar Allah. Allah ya taimake mu ya kuma jagoranci lamura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.